الله الله، لا إله إلا الله.
الله الله.
الله، لا إله إلا الله. الله الله الله، لا إله إلا الله.
الله الله.
الله، صارما وصل الغواني. الله الله الله، واعتزل ذكر الأغاني. الله الله، وارمي بالبيض الحصاني.
الله.
الله الله، وصل مختوم الدينان.
الله. الله الله.
الله، والملاهي والمغاني. الله الله الله، من كيران أو مباني.
الله الله.
الله، كل ذي ويك سراب. الله
الله الله.
وابغي روحا للمعاني.
الله الله.
الله، عين هاء حق حاق.
الله الله.
الله، عين هاء حق حاق. الله الله الله، تاليا سبع المثاني.
الله الله.
الله، لا إله إلا الله. الله الله الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله. لا إله الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Ya ce sariman, wato ma'anan shi ya kai musulmi, musamman kuma batijja ne, musamman kuma almajiri na ɗan faila, Ko kuma masoyina, ka yi ƙoƙari ka yanke igiyar alaƙa da wasu lalgawani.
Na'am. To. Na'am.
Ya kai musulmi, musamman batijja ne, musamman almajiri na ɗan faila, ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka yanke igiyar alaƙa da saduwa da kyawawan mata waɗanda suke mani'imta.
Na'am. Na'am.
Wato mata gaba ɗaya. Ya kawo dai kyawawa saboda jawabi ya tafi daidai, amma ka yanke alaƙa da duk matar da ba taka ba.
Na'am.
Ka ji ko? Ka yanke alaƙa da wasu gawani, saduwa da kyawawan mata waɗanda suke mani'imta. Ma'anan gawani jam'i ne na ganiya, wato almar'atul lati tuguni bi jamaliha an zina, matar da ta wadata saboda kyau ba sai ta yi kwalliya ba.
Na'am.
Matar da ba sai ta shafa fauda ba, ba sai ta sa kwalli ba, ba sai ta sa gazal ba, ba sai ta shafa jambaki ba, ba sai ta yi wani ado, duk yadda ta fito an ganta ta yi.
Na'am.
Kaji ko? Idan ake kira ganiya, jam'insu shine gawani, wato mani'imtan mata waɗanda a kowane hali suka fito su sun yi. A gani ko? Wato isharu ne shehu yake yin radiyallahu anhu.
Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu.
Kaji ko? Kamar yana gaya maka, wato inda akwai inda ke da za ku tambaye ni wane ne masoyina, wane ne shugabana, na sai in ce muku shine da Habibullahi Malgairu mawama.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Kaji ko? Kamar misalin maganan nan ne ta wancan bawan Allah. Wai kai misali,
Na'am.
annabi kake so ko duniya da abin da yake cikinta?
Sallallahu. Na'am.
Zaɓi ɗaya. In duniya kake so a baka, in lahira kake so a baka, in kuma duniyar da lahira kake so a haɗa ma, amma ka bar annabi. In kuma annabin kawai kake so, to a baka annabin, amma ba za ka samu duniyar ba, ba lahirar, zaɓa. Wanne kake so? Sai ce wallahi ƙurar ƙasar ƙarƙashin takalmin manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fi mun duniya da lahira baki ɗayansu. Ba wai duniyar kawai ba, da duniyar da lahirar da aljannar, to ƙurar ƙasar ƙarƙashin takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mun wato duniya da abin da yake ciki.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine gubarun min turabi ni'alihi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wa atazil, kuma kai ƙoƙari ka kauracewa majalisa ko mazauni ko dandali Na waɗanda a kullum aikinsu shine zikiral agani, wato ambatan labaran mawaƙan 'yan mata.
Na'am.
Duk majalisar da ka san in ka je ka zauna ba su da aiki sai labaran mata da waƙe-waƙensu da raye-rayensu, su riƙa janka ana zuwa kallon rawa, ana zuwa kallon waƙe-waƙe, mata masu kaurin cinya suna rawa, kana ji kana kallo, to zuciyarka za ta ɗauki hoto sai ta ajiye. Duk sanda ka zauna, maimakon ka tuna Allah, sai zuciyar ta dinga gwada ma hotunan nan na rawa.
To, subhanallah.
To shikenan, ƙarshe sai kaga ana sallah ko ana wazifa ko ana ibada ko ana wani, ko ka je Ka'aba ma ana dawafi, amma hotunan mata ne a zuciyarka kawai, shi kake kallo kawai. Shine shi wace kai ka bar wannan fa, ka ƙauracewa wato duk wata majalisa, duk wani dandali, duk wani mazauni na irin jama'ar da a kullum zancensu shine zikiral agani, ambatan labaran mawaƙan 'yan mata. Al'agani jam'i ne na aganiyatu.
Na'am.
Jam'i ne na aganiyatu, wato mawaƙiya. Mawaƙan mata da yawa su ne agani. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to kai ka ƙauracewa irin wannan majalisar da ake irin wannan zantuttuka. Yace warmi bilbidil hisani waslu maktumad dinani. Warmi kuma ina yi maka umarni, kai musulmi, musamman kai batijjani, musamman a keɓancen keɓancewa kai almajiri na ɗan faila, ina yi maka umarni da kai jifa bilbidil hisani, da ƙaunar fararen kyawawan ‘yan mata daga barin zuciyarka.
Na'am.
Ka ɗauki ƙaunar fararen kyawawan ‘yan mata ka cire a zuciya, kai jifa da shi. Ka ji ko?
Eh.
Firru minan niswani tanju minal ahzani. Eh, haka suka ce ai. Firru minan niswani tanju minal ahzani. Ku guji mata, ku guji kallon su, ku guji sauraron irin muryoyinsu da waƙe-waƙensu da kuma kallo na raye-rayensu.
Na'am.
To ka san Shehu radiyallahu anhu ba malami ba ne mai umurni da abin da bai yi ba.
Eh.
Shi mutum ne wanda baya faɗin abu sai ya fara.
Na'am.
Sai ya ce abin da ya sa na ce ku cire ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata a zuciyarku ku jifa da shi, ni haka na yi.
Na'am.
Kamar an ce Shehu ya aka yi, ce salautu anil bidil hisani mata ara jamalaka Abdullahi husnan ala husna. Salautu, na mantar da kaina, na sunce wa zuciyata, na mantar da kaina anil bidil hisani, daga barin tunanin fararen kyawawan 'yan mata, da yaushe? Mata ara jamalaka.
Na'am.
Tun daga lokacin da na ga kyawun fuskarka Abdullahi, kai ne bawan Allah na farko, husnan ala husna, kai ne kyau bisa kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Faruk, bismillah.
سلوت عن البيد اللسان متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا، صلاة وتسليم عليه مسرمدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا، فأبدل مبعوث من الله سيدي محمد عبد الله من جوده الحسنى، أبو البشر المبدال آدم تاته بأولاده درا يلوذ به هنا، وكل نبي قال نفسي وأمتي، يقول رسول الله أكرم به أين، فبرهم عبد الله بالحق لا إذن، فلا يكتشي نابا وكيدا ولا هينا. أرى أنني عبد الملك حقيقة، فلا زل الأغيار في القلب لا شينا، وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفخرا بحق لا بسؤد ولا لبنى. على أمد والآل والصحب دائما، على أمد والآل والصحب دائما، صلاة وتسليم تنفرنا الغنى.
Ka gani ko, Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai da ya fara yin haka sannan ya ba da umarni a yi. Ya ce shi duk abin da yake takama da shi annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ba duniya ko lahira ba, ba wata mata mai suna Salma ba ko wata mata mai suna Lubna, da manzo Allah yake takama. To ka gani ko, ya ce shi ya cire wa zuciyarsa Ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata tun lokacin da ya ga kyawun fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda tsananin kyawun fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kyawun goshin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har zaka ji a wani wuri yana cewa fa ma ka jabinil Hashimi Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
wa ma ka muhayyahu min alhusni war rifqi yunassika an jaida alam ya asajiyan lahaddarhu kalbarguzi wasagaru kalbarki.
Sallallahu
كما كجبين الهاشمي محمد وما كمهياه من الحسن والرفق. فما كجبين الهاشمي محمد وما كمهياه من الحسن والرفق. ينسيك أن جيداء لم يأساجيا لا الطرف كالبروس والصغر كالبرق. فلي كل وقت زفرة بعد زفرة، فبرهان هذا الصدر كالشمس في الأفق. داويل البكاء بعد الدنا مدرم الهشا، هينسيك ما بي آلة الساق والمحق. بكيت فأونيت الدموع فما البكاء سوالة للقلب من هرقة الشوق. على جالس المختار بالهد موردا عن الجيد تاتي للمطالب من فوق.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu wai duk wannan yana kawo mana ne domin mu sani manzo Allah shine gayatul murad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk wani abu da kake so, in dai abin nan kana son shi ne saboda kyau ko kuma saboda ka samu ka amfana, to ka koma wurin annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ƙoƙarin shi Ibrahim kenan. Duk wanda yake son kyau ko yake son kyauta ko yake son wani abu mai amfani, to kar ya wahalar da kansa, ya tafi wurin manzo Allah ko Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine ka gani saboda kyawun annabi sallallahu alaihi wasallama har ta kai wato duk wani wanda zai sifanta shi in ya tashi ba da labarin shi sai ya ce ma annabi haske ne, wani kuma sai ya ce ma annabi walƙiya ne, wani kuma sai ya ce ma annabi wata ne, wani ya ce wane rana.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An tambayi Jabir ibn Samura da Bara ibn Azib, tambayoyin daban-daban ne amma za mu haɗa su wuri guda.
Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Wato an tambayi wannan daban wancan daban. Aka ce akana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama misla saif, waishin Jabiru, waishin Bara'u, ku ne kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa saboda kyalli tana kama da sabuwar takobi ko kuwa gogaggiyar takobi?
Wasallam. Wasallam. Na'am.
To sai suka ce la, bal misla shamsi wal qamar lailatal badar ma ra'ayna ahsana minhu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce "Ah, fuskar manzo Allah ba kamar takobi ba ne, wane rana wane wata,
Sallallahu alaihi
wane rana wane wata daren 14, tun da muke ba mu taɓa ganin mafi kyawunsa ba, ba mu taɓa ganin wani abu mafi kyawunsa ba, sallallahu alaihi wasallam."
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Abi Dufaili shi kuma yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abyada malihan muqassadan ma ra'aitu ahsana minhu. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari ne, mai kyan fuska, madaidaici,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ban taba ganin wani abu mai kyansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abi Huraira kuma ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abyadu ka annama siga min fidda rajul ash-sha'r ma ra'aytu shay'an ahsana minhu wa idza dahika yatala'u fil judur. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari ne, kai ka ce an halicce shi ne daga farar azurfa, mai tajajjen gashi. Tun da babata ta haife ni ban taba ganin wani abu mafi kyawunsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan yayi murmushi zaka ga reflection na hasken haƙoransa a jikin bango.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Sannan Abi Qursafata, Allah ya ƙara mar yadda, shi ma ya ce lamma baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana wa ummi wa khalati min indihi munsarifin, qalat li ummi wa khalati ya bunay ما رأينا مثل هذا الرجل ولا رأينا أحسن منه وجها ولا أنقى ثوبا ولا ألين كلاما Wa ra'ayna ka anna an-nur yakhruju min fihi.
Na'am.
Yace wato lokacin da muka je muka yi manzo Allah chaffa sallallahu alaihi wasallam, muka yi masa mubaya'a, ba ni kadai na je ba, mun je da ni da mahaifiyata da gwaggona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan mun je mun masa mubaya'a, muna dawowa za mu koma gida, sai mahaifiyata da ita da gwaggona sai suka ce mun, ɗana, wallahi ba mu taɓa ganin irin wannan mutumin ba, wallahi ba mu taɓa ganin mafi kyawun fuska kamar wannan mutumin ba, wallahi ba mu taɓa ganin mafi tsarkin riga, mafi tsarki, mafi tsaftar riga kamar wannan mutumin ba, ba mu taɓa ganin mafi taushin zance kamar wannan mutumin ba. Ya ce ina sauraron su, sai suka ce kai, sanda fa mutumin ne yake magana mun ga kamar haske yana fitowa daga bakin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya ga annabi ba zata, to sai wata makyarkata ta kama shi, sai ya firgita ko mun ƙarfin zuciyar shi. Sannan wanda ya haɗa mu'amala ya yi hurɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya san shi, ya fahimce shi, dole sai ya so shi.
Alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji mutum yana kin annabi ana ba shi labari, ka san idan makiyin mutum ya fara baka labarin shi ba za ka so shi ba.
Na'am.
Amma idan ka zo ka haɗu da annabin sallallahu alaihi wasallam, kai hurɗa da shi, kuka yi mu'amala, to sai ka ji ka fi son shi akan uwarka da ubanka
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
da matarka da 'ya'yanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali ce kai, duk wani mai sifanta annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya sifanta shi ya gama, zai ce ma kafin in ga annabi ban taba ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ai ba wai sahabbai ba ne kawai suke cewa ba su taba ganin wani mutum ko wani abu mafi kyawun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kai ma ka manta ne ai, ba kana karanta diwani ba? Duba mana zaka ga ni ma na faɗa ai, walastu ara mustahsanan gaira wajhihi falaysa jamalun gairu wajhil mudassir.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه المدثر. ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه المدثر. مرادي كون المصطفى أين أينه وإلا فموتي في شوقا لأنسري. ولولا التزاز في الجنان بنوره لما أننا والخلد كل مبصري.
Shehu radiyallahu anhu ya faɗi cewa shi fa bai taɓa ganin wani abu mai kyau ba, bai taɓa ganin wani abin kyautatawa ba in ba fuskar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba wani mutum mai kyau ba ce, wani abu mai kyau, gida ne, mota ne, ruwa ne, itace ne, duk abin da ka san yana iya ƙawatar da mutum ya burge shi, ko ba ɗan adam ba ne.
Na'am.
Shi wace ni ban taɓa ganin mai kyan da ya kai annabi. Ko ba mutum ba ne, ko menene mai kyau dai, ni ban taɓa ganin kamar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi
Ya ce kai babu wani kyawu baki ɗaya ma in ba fuskan manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a taƙaice manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai kyan halitta, mai kyan ɗabi'a. Babu wani mutum ɗaya a cikin halitta da ya kusanci annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kyawun halitta da kuma kyawun ɗabi'a. Shi yasa ya ce to mu cire ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata daga zuciya mu jifa da shi. Aji ko?
Na'am.
Warmi ina maka umarni da kai jifa bilbidil hisani da ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata daga barin zuciyarka.
Na'am.
Wasulu kuma kamantar da kanka maktumar dinani, duk wani tulu na giya wanda yake abun kullewa. Duk wani tulu na giya wanda yake abun kullewa, wato ka rabu da duk wani abin sha Wanda yake mai bugarwa.
Na'am.
Kaga a nan zaka gane ashe duk abin da ake ɗin nan ba ruwan shi Ibrahim a ciki, ba wurin ba ne. To ba ce ake a ce wasu sun koma suna shaye-shaye a ce faila ko hakika ko A ce wasu sun koma suna neman mata a ce hakika hakika.
Na'am, haka.
Ya ce duk wannan tun shekara 30 da wani abu ma shi ya gama da wani. Ya ce ka cire ƙaunar mata a zuciya, kai jifa da shi, ka manta da tulunan giya ababen kullewa. In ka taɓa shan giya, kama manta da yadda ake buɗe kwalbar.
Na'am.
In kai almajiri na ne, ka manta da wannan.
Na'am.
Ka ji ko? Me yasa ake shan giya ne, Malam Nasir? Ba damuwa bace ne? In damuwa ta yi mutum yawa, in ya sha giya, ba yakan dawo mene yake cewa?
Na'am.
Yawwa, to shine Shehu radiyallahu anhu yake so mu bar wannan, mu dawo in mun shiga damuwa mu dinga tuna annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, mu dinga yi mai salati, mu dinga zikiri muna salati, za mu manta. Yace in kuma duk ba wannan ba, idan ka saba kana da wani customer wanda in ka shiga damuwa wurin sa kake zuwa ya hada ma giya, to ka dawo wuri na, na fi shi iya hada giya.
Na'am.
Eh, ya ƙwarai kuwa. Ina da wurare na shaye-shaye, amma sunan su zawiyoyi.
Na'am.
Ka ji ko? Eh, ka rabu da wancan. Shine zaka je yana faɗa ya diwani ya fa alaitu la anfakku ansiju madahahu wa kuntu li shurbil ashiqina mudira.
فآليت لا أنفك أنسج مدهه وكنت لشرب الآشقين مديرا. أسقيتهم نالا وألا مداده وبل مدام الغافلين هقيرا. سكارى بلا اسم وقول فيا لهم صفا وقتهم والملك كان كبيرا. بمقعد سرك جالسين جليسهم، بمقعد سرك جالسين جليسهم، مليك جموع المالكين قديرا. يسيرون سيرا في المجالس فعجبا لسير جلوس يشبهون صخورا. وقد رتأوا في تلك روض مآرف تراهم سكوتا والمقام مشيرا. كلام قديم لا يمل سماؤه يكون على الجمع القديم خمورا.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi ke cewa wato ni na yi rantsuwa ba zan taɓa gushewa ba, ina saƙa rigar yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ni ɗin nan na kasance mai shayar da masoya manzon Allah giyar soyayyarsa. Ni ne mai kewayawa ƙasa ƙasa, gari gari, layi layi, anguwa anguwa, gida gida. In ka ga mutum bai sha ba, bai zo wurina ba ne.
Na'am.
Na shayar da su sha na farko, na shayar da su sha na biyu na giyar soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk wanda ya sha giyar da nake bayarwa ta san annabi sallallahu alaihi wasallama, to yi ƙoƙari ya rabu da wulakantacciyar giya wadda gafalallu suke sha.
Na'am, to shehu yanzu kenan ba giya bace kamar yadda ake sha ta ruwa.
A wannan giya akwai giyar zikiri, akwai kuma giya ta sanin Allah, akwai giya ta soyayya.
Na'am, to. Na'am.
To shi ke shayar da su duka.
Na'am.
Saboda haka ita wannan giyar an sha faɗuwa ake a kwata.
Eh, haka.
Yara su zo suna jifan ka, ana ma wasa, ana tsokanan.
Na'am.
To shi kuma wannan idan ka sha din wanda shi Ibrahim yake bayarwa, tsofaffi ne zaka suna cire rawani a gaban ka.
Na'am.
Eh, wancan yara za su dinga tsokanan ka, wannan kuma tsofaffi za su riƙa girmama ka.
Na'am.
Ka ji ko? Za ka samu almajirai na sun sha sun bugu, amma babu maye, babu zunubi, babu tambele.
Na'am.
Kuma za ka same su lokacin su yayi tsarki. Ba ka same su a bakin hanya sun zauna suna kallon hanya suna kallon. Almajirai na na gaske, sai dai irin masu hayaniyan nan kawai.
Na'am.
Amma almajirai na kullum in ba sa masallaci suna makaranta, in ba sa makaranta suna gida, in ba sa gida za ka same suna cikin ibada.
Haka.
Amma ba za su zauna sawa jama'a ido suna wuce a yi ta maganganun mutane ba. Lokacin su yayi tsarki, mulkin su ya kasance mai girma ƙwarai.
Na'am.
Yace wal malahi wal magani min kiranin aw mabani. Wal malahi kuma ina baka shawara, ina maka nasiha, ka yi ƙoƙari ka yanke igiyar alaƙa da dukkan kayan shagala da kayan taɓara da kayan lalata da kayan tambele.
Na'am.
Eh, shine malahi.
Malahi jam'i ne na malaha ko kuma ka ce malhatu. Ma'anan shi shine alatul lahwi, wato duk wani kayan wargi. Kaji ko?
Eh.
Kuma kowa ya san kayan wargi.
Na'am.
Duk abin da kayan shirme ne, wargi ne, shi wace kai ƙoƙari ka yanke wannan. Har akwai inda ke cewa wai iza atrabal aqwama malhan wa madma'un daribtu bi zikr al-hashimi al-mukarrami. Wal magani, kuma ka daina zuwa gidajen rawa, kana barin matarka a gida.
Na'am.
Mutum ya tafi ya je yana kallon raye-rayen mata, amma kuma ga matarsa a gida, min kiranin domin sauraron kiɗan kalangu ko molo ko garaya ko kuntigi ko sarewa ko fiyano ko jita. Au mabani, kai ka bar zuwa duk wani wuri wanda aka gina shi lil malahi domin shagala da wasannin banza, kamar zuwa hotel, club, cinema, gidan kallon ƙwallo.
Na'am. Na'am.
Bikazimatin ahbabu qalbi wa sal'iha wa wadin naqa maganal karimil mutawwaji. Yace kullu ziwai kasarabun wabgi ruhan lil ma'ani. Kullu ziwaika sarabun wabgi ruhan lil ma'ani. Wato kullu zi, kaga dukkan waɗannan abubuwa da nake gaya maka, a su gawani da agani da bidil hisani da maktumar dinani da magani min kiranin da mabani lil malahi, wato waika kai canka idan baka daina aikata su ba.
Na'am.
Domin ko gabaki ɗayansu sarabun ƙawalwainiya ce, wato ruwan kwalta.
Na'am.
Ruwan kwalta shine duk direba wanda yake tuƙi, wanda yake tafiya a mota a tsakar rana, zai ga a gaban kwalta a kan titi zai ga kamar ruwa ya kwanta, amma zai ta gudu yana zuwa ba zai ga ruwan ba.
Kaman an yi Oh, to. Eh, haka.
Hasken rana ne ya haska wannan kwaltar.
Na'am.
To shine shi yake nuna mana duk wasu mata da suke burge ka, hasken rana ne kawai.
Na'am.
Manzan Allah shine gaskiya. Saboda ka kar ka shagaltu da su, ka bar su, ka kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kana kallon su kasarabin ne biqi'atin yasibu zam'anu ma'a.
Na'am, haka.
Kaji ko idan mutum yana jin kishi yana cikin mota, ana tafiya, zai dinga cewa direba, da Allah tsaya in sha ruwa.
Na'am, haka.
Ruwan zai shawo?
A.
Saboda ka duk wata sha'awar ka, duk wani abin da kake so wani zuciyarka ta samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali ta hanyar mata, shi ce ba za su iya kwantar maka da hankali ba. Annabi shi kadai zai iya kwantar maka da hankali, sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma fa ni ban hana ka ba sai da na fara hana kaina. Dan kar ka ɗauka ni ina cikin malaman da za su hana abu su ba su bari ba.
Eh, na'am.
Yace fa ma shaqa qalbil gidu malgidu balhaha sarabul lada dahal aminil munazzahi tasallaitu al-laila wa maila wa tandami bidaha aminillahi bil munawwahi. Malam Faruku.
وما شك قلبي جيد ما الجيد بل ها سراب لدى داه الأمين المنزه. فما شق قلبي الجيد ما الجيد بل ها سراب لدى داه الأمين المنزه. تسليت الليلة ومينا وتندمي بداها أمين الله هب المنوه. نبيذ وخمر الدار سرد مديهه، وذلك حسني وجيشي لنصره. كفاني افتخارا في حياتي وبعدها بأن نبي المصطفى خير رسله، وأني أبيد الله أدل كتابه، وذلك فخر أي فخر كأدله.
Shehu radiyallahu anhu ya ce karka je ina ce maka sariman wasu gawani a ka rabu da ko ka yanke igiyar saduwa da 'yan matattaki.
Na'am.
Ya ce to ka ɗauka kuma kaman ina gaya maka wani abu ne wanda yake mai wuya. Ya ce to ni bari ka ji fa ma shaƙa kalbil gidu, zuciyata ba ta taɓa ƙaunar 'yan mata ba, ba ta taɓa ƙaunar budurwa ba.
Na'am.
Malgidu wai mecece ma budurwa?
Eh.
Balaha kai rabu da ita, ƙaryar banza ne. Sarabun ƙawalwainiya ce lada ɗahal amini, idan ka ɗauko ta ka kawo ta kusa da ɗahal amini manzon Allah almunazzahi, abin tsarkakewa daga barin ƙazanta. Waccan ƙazamiya kawai, ƙazamiya, tsarin tawari, ba hayan tawari, ga jinin haila, Ga warin baki, ga wasu abubuwa da dama.
Eh.
Ya ce kawai rabu da ita, taho wurin manzo Allah wanda shine tsarki, wato zahirinsa da baɗininsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta sallaitu an Laila, na mantar da kaina daga tunanin ƙaunar Laila, wa Maila da matan nan mai suna Maila, wa Tandami da matan nan mai suna Tandami.
Na'am.
Bidaha aminillahi, saboda soyayyar da nake wa annabi amintaccen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hibbi masoyina almunawwahi wanda yake abin ɗaukakawa. Nabizi tsimi na wa khamri da giyata addara kullum kullum. Sardu madihi shine jeran tebo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika hisni, wannan ko shine katangata, wa huwa jaishi li nasri, kuma shine wato a rundunata ta yaƙi domin ɗaukaka addininsa. Kaji ko kullu ziwaika, duk wani abu da zaka aikata shi bayan ka gama a ce da kai kai canka, sarabun to ka bar shi, ƙarya ne, bai da wani amfani. Wabgi ruwan, ka nemi rai ba irin wanda ake cin abinci da shi ba.
Na'am.
Ka nemi rai ba irin wanda ake shan ruwa da shi ba. Ka nemi rai ba irin wanda ake bacci da shi ba.
Na'am to.
Ka nemi rai ba irin wanda ake jima'i da shi ba.
Na'am to.
Wannan dabbobi ma suna da irin shi. Ƙwarai kuwa.
Shehu, rayukan kala kala.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai ruhul hayawani, akwai ruhul rabbani, akwai khalqiyun, akwai amriyun.
Na'am. Na'am. Na'am to.
Ƙwarai da gaske, rayuka ne.
Na'am.
Wato duk jikin da ba rai mai sunan shi?
Wata gawa.
Gawa.
Eh.
To duk ruhi haiwani wanda babu ruhi rabbani ciki, to me shi ma gawa ne a cikin masu, a wurin masu rabbani.
Na'am, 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 na'am.
Saboda zaka ga rayuwarsa gaba ɗaya cin abinci, bacci, shan ruwa, jima'i, banda wannan ba abin da zaka gaya mai ya gane.
Eh.
To su waɗanda suke da wancan ruhin ganin wannan suke yadda wancan zai ga gawa, haka su man sun gan shi sun ga gawa. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yadda ake busawa jiki rai, to haka kuma in Allah yana so ya zaɓi ba ya sanar da shi wani ilimi ko ma'arifa, ko ya bashi walitta, ko ya bashi annabta, ko kuma ya bashi halifanci, to sai ya busa ar-ruhul kursi cikin ruhul haiwani din shi.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Shine bayan an halice ka an sa maka rai, to in Allah zai zaɓe ka ya baka wani abu, to a cikin wannan ran sai ya busa wani rai kuma. Sai ga abin da ka sani mutane ba su san shi ba.
Na'am.
Abin da idan ka zai dinga gani, ko kai ƙoƙari mutane su gani ba za su gani ba.
Na'am.
Abin da kake iya ji ka gane, in kai ƙoƙari mutane su ji ba za su ji ba.
Haka.
Sai a yi ta rigima da kai, saboda su ruhin su ruhi ne khalqiyun, kai kuma bayan khalqiyun kana da amri.
Eh.
Min amrin rabbi. To shine dalili zaka je na ce ala lahul khalqu wal amru.
Mm.
Ala lahul khalqu wal amru. Ka gani ko? Da ruhin da yake khalqiyun da ruhin da yake amriyun dukka na Allah ne.
Na'am.
Saboda ka rayuka kala biyu ne. Kana iya cewa akwai ruhi haiwani, akwai ruhi rabbani. Shi ruhi haiwani da shi dan adam yake cin abinci, da shi dan adam yake ba haya, da shi dan adam yake bawali, yake jima'i, shi dan adam yake haihuwa, da shi dan adam yake yin bacci ya huta.
To, na'am shi.
Warai kuwa. Shi kuma rabbani da shi dan adam yake samun ilimi, da shi dan adam yake samun ma'arifa, da shi dan adam yake samun walitta, da shi dan adam yake samun imani, da shi ake samun annabta, da shi ne bawa zai iya ɗaukan halifanci.
Na'am.
Kaji ko?
Eh.
Shi ake kira amrun rabbaniyun.
Na'am.
Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Suna tambayan ka labarin ruhi, ka ce musu ruhi daga umarnin Ubangiji ne.
Na'am.
Sai malaman zahiri suka ce ai annabi ma bai san rai ba. Saboda gashi an mai tambaya Allah ya gaya mai ya gaya musu cewa ba wanda ya san rai sai Allah. Sai su suka ce ai cikakken amsa ke.
Na'am to.
Ya ba da cikakken amsa ke.
Na'am.
Wanda ya san karatun da ya ji zai ƙara ganin girman annaba a zuciya.
Eh. Sallallahu alaihi
Zai san lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaka ne.
Eh.
Ka ji ko? Wannan ruhi a wanda ake kiran shi amriyun, wato amrun rabbaniyun, shi ake kira ar-ruhul kursi.
Na'am.
Allahuti.
Na'am.
Al-manfuku fi ruhil haywani. Ruhi mai tsarki, wato rai mai tsarki, wanda ake kiran shi lahuti. Shi ana busa shi ne a cikin wannan ran da muke numfashi da shi.
To.
Duk mutumin da kaji ana cewa ya bar giya ya kasa, ya bar zina ya kasa, ya bar lalata ya kasa, ya bar abubuwa kaza ya kasa. Duk ran da Allah ya busa wancan ran, ba sai an gaya mai wai ya bari.
Na'am, na'am, na'am.
In kaji ana ba mutum ilimi yayi yayi ya gane ya kasa, ba a busa wancan ran ba.
Na'am.
Ana busa man wannan ran Sai ya zo da wasu ilimai, saboda wannan ruhin dama iliman suna cikin shi. Ana busa mai kawai zai ji iliman sun game shi.
To, na'am shi.
Kaji ko?
Na'am.
To shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa to wabgi ruhan, kai ƙoƙari ka nemi rai irin wannan ran wanda yake a alqudusi allahuti, wato arrabbani, wanda ake busawa a cikin ruhi haiwani.
Na'am Shehu.
Shine ma'ana.
Na'am.
Wannan ruhi haiwani ana busa shi ne a cikin jiki, gangan jiki. Shi kuma ruhi rabbani ana busa shi ne a cikin wannan ran namu da muke numfashi da shi.
Na'am, na'am.
Idan mutum ya mutu, wancan ran shi kenan.
Na'am.
Amma wannan ran rabbani a yana nan.
To.
Duk wanda aka busa mai ruhun rabbani, aka busa mai arruhul kursi, to ko ya mutu zaka dinga ji ana radiyallahu anhu.
Na'am, eh. Na'am, na'am, na'am.
Za ga ana ta magana shi kamar gashi a zaune a wurin. Kuma yana nan din ne.
Na'am.
Saboda in mutum ya sami wannan, to shi wancan ran ruhun haiwaniyun daga alamul fana'i yake.
Na'am.
Alamul khalqi wal fana'i.
Na'am.
Shi kuma ruhul kursi ko ruhul rabbani, shi kuma daga alamul amri wal baqa'i.
Na'am.
Wannan min alamil khalqi wal fana'i, wannan min alamil amri wal baqa'i. Shine ban shi yasa aka busa ma ka gama wanzuwa, ba ka taba mutuwa ba.
Na'am shi.
Za dai aka kai gangan jikinka kabari abin ne, amma kana nan.
Na'am.
Allah ya busa mana wannan.
Amin shi.
To ga gani ko shi wannan ruhun rabbani da shine bawa yake rayuwa ta har abada. Shi yasa Shehu ya ce wabgi ruhan, ka nemi rai alqudsi ta hanyar zikiri da yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da karatun alqur'ani, da tafakkuri da muraqaba, da kuma kadaita fuska zuwa ga Allah, da ɗauke himma ga barin halitta. Da wannan ake samun wancan ruhi din. Dan me ya ce ka nemi ruhi? Lil ma'ani, domin ka samu haɗuwa da ma'anan ilimi. Ya kazatan lama nama. Wane ne ma'anan ilimi? Ka nemi rai, ka ji ko, alkursi, domin haɗuwa da ma'anan ilimi. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a gaba yake gaya maka wane ne shi. Shine ainu haqqin haqqu haqqin, ainu haqqin haqqu haqqin taliyan sab'al masani. Ainu haqqin shine madubin zati. Ainu haqqin madubin zati, haqqu haqqin gaskiyar gaskiya, wa Nasiru zakal haqqi bil haqqi maqabisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya riski wannan ma'ana, ainu ha'in haqqu haqqin taliyan sab'al masani, to haƙiƙa fa ko ya sani ko bai sani ba, yana da wannan ruhin a jikin shi.
Na'am.
Duk wanda ya samu wannan ruhi kuwa, Allah zai kankare mai zunubansa baki ɗaya.
To.
Ba sai ya ce astaghfirullah ba.
Na'am. La ilaha.
Kuma Allah zai gyara mai zuciyar shi, ba sai ya yi wani ibada ko wani aiki ba.
Na'am.
Sannan kuma duk abin da zai yi a gaba ma Allah zai yafi. Amma ba da wuya kuma ka ga mutum yana zunubi ya ce maka wai shi yana da ruhin ne. In mutum yana da ruhin kuma za ga Allah ya kiyaye. Amma idan mutum ya ji wannan karatun kuma zai iya zuwa ya dinga tabara, ya ce ai muna da ruhul kursi, saboda an mai da kayan bayan Allah wasa a yanzu.
Na'am, haka.
Kwarai da gaske. Wato dalilin da yasa kare mun faɗi wannan, duk mutumin da ya fahimci ainu ha'in madubin zati, haƙƙo haƙƙin gaskiyar gaskiya, taliyan sab'al masani, wanda yake karanta bakwai abun biyantawa.
Na'am. Na'am, to.
To in mutum ya fahimci wannan, to shikenan sai wannan ruhi sai ya tabbata, sai a kankare zunubansa, sai a gyara zuciyarsa. Dan me? Saboda tilas ne ya yi imani da abin da aka sauka wa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum.
Na'am.
Wa aslaha balahum. To kaji waɗanda suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, suka yi kyawawan ayyuka, suka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine gaskiya daga wurin ubangijinsu, to za a kankare zunubansu, za a gyara zuciyoyinsu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ainu ha'in. Zaka da Shehu Ibrahim yana faɗi huwal ainu ainul ha'i wal ha'u ainuhu lahul ka'batul ulya lahu baitu maqdisi jamana kana.
هو الأين أين الهاء والهاء أينه له الكعبة الأوليا له بيت مقدس. هو الأين أين الهاء والهاء أينه له الكعبة الأوليا له بيت مقدس. له طيبة الطيبة ودار مقامة له الخلد والفردوس خير مؤرس. ودار سلام بعد أدن وأزلفات وتلمس مداها له كل ملمس. ومأوى وجنات النعيم تزينات لخادمه تزهو على كل ملبس. ولم يبق غير المصطفى وحبيبه ولم يرض بالفردوس دون تقدس.
Shehu radiyallahu anhu ya ce kar ka ji na ce ka rabu da ‘yan mata kyawawa farare ka cire su a zuciya ka yi jifa da su. Ya ce bari in ɗan baka wani labari na kaɗan.
Na'am.
Ya ce a aljanna ‘yan mata nawa aka baka labari ake ba mutum? Ba 70,000 ba? Ya ce to aljanna tana nan tana nema na ne.
Na'am.
Ta kowace fuska nema na take. Wata limisu maddahan lahu kulla malmasi. Tana nema na ta kowace fuska, amma abin da zai burge ka da ni, walam yabgi gairal Mustafa wa habibi. Wallahi ni bana buƙatar su, bana neman su, bana begen su, ba abin da nake nema in ba manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da na gaya maka ɗin nan, wabgi ruhan ɗin nan, wabgi ruhan lil ma'ani, to wannan mai baka wannan shawara walam yabgi gairal Mustafa wa habibi walam yarda bil firdausi duna taqaddusi. Shi Ibrahim radiyallahu anhu baya kwaɗayin komai, baya neman komai idan ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ruhul lil ma'ani.
Na'am.
Kaji ko? Shi yasa yake mana nasiha, yake gaya mana wabgi ruhan lil ma'ani, wato kai ƙoƙari ka nemi rai domin haɗuwa da ma'anan ilimi, wanda shine ainu ha'in haqqu haqqin. Kaji ko? Taliyan wanda sifofinsa suke karantar da mu sab almasani, wato bakwai abun biyantawa, shine fatihatul kitab.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala yana gaya masa walaqad atainaka sab'an min almasani, a haƙiƙa mun baka bakwai abun biyantawa.
Na'am.
Mun baka bakwai abun biyantawa, shine wato ayoyi bakwai ne Fatiha, amma suna kunshe da sifofin zati.
Na'am.
Ayoyi bakwai ne abin cuɗanyawa bi sifatiz zati.
Na'am.
Da sifofin zati. Shine wato bakwai waɗanda ake ambatansu da sifatun nafsiyya.
Na'am.
Shine al-ilmu wal hayatu wal qudratu wal iradatu was samu wal basar wal kalam. Duk wannan baki ɗaya Allah tabaraka ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ga baki ɗayan su. Shine walaqad atainaka shuhudul ma'ani wa gayyabnaka an hissil awani hatta shahidtal mutakallimu bi sab'il masani. Kaji ko?
Na'am.
Walaqad atainaka shuhudul ma'ani, hakika mun baka ganin ma'anan zati. Shuhudin zati, mun baka shuhudin zati.
Na'am.
Kaji ko? Shine ma'ani din. Mun baka shuhudin ma'anoni. Muka fakar da kai daga barin jiki, wannan gangan jiki na zahiri.
Na'am.
Muka fakar da kai daga barin wannan gangan jiki wanda yake na zahiri, hatta shahidtal mutakallimu bisab'il masani, har sai da kaga mai magana da bakwai abun biyantawa.
Na'am.
Fatiha kenan.
La ilaha illallah.
Shine shi yake cewa fasab'un talat sab'an masaniya jaharatan walillahi ma agala sifati shifa'i.
Na'am.
Shine shi yake cewa to bi sifati zati haqqan, wannan fatiha nan ita ke ɗauke da sifofin zati da gaske. Kuma an ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ce to rutubatun, kaga wannan daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yake ɗauke da ita, laysat lisani, ba ta a hannun wani nabiyunsa.
Na'am.
Ba wai ƴan mata kawai da muka ce ka rabu da su ba, babu wani annabi ko wani wali ko wani kudubi da yake da shi, annabi shi kadai ke da wannan.
Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu.
Amin.
Wa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu.
Amin.
Ya Barru ya Witru ya Ainul Muradi ajal.
Amin.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-giyasu likulli khaifin wajalin.
Amin.
Ya Rabbu ya Haqqu ya man la lahu diddu. Farrij li ummati khairil khalqi gammahum.
Amin.
ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد.
آمين.
صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند.
الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر مقدار العظيم.
الله عليه آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin. Alhamdulillah.